Wallahi tallahi, wani hadisin aka tadda kai aka ce ka zauna ka karanta ma'anar shi, sai ka yi kwalla. Allah, wallahi sai ka yi kwalla. To amma tafiya ake. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya fito, sai ga wani Bayahude tsoho yana tafiya. Kai, wannan tsoho, ina za ka? Yace zan je ne nemo abin da zan biya haraji. Bayahude ne fa. Ƙarshen kiyayya musulmi kenan. Daga nan sai Iblis, sai shaitan. Ba haka ba ne ba? Me Sayyidina Umar ce? Wallahi ma ansafnaka, wallahi, sai da yaso ce ma ansafnaka idza akalna shababaka wa dayya'naka ajuzan shaykhan. Ce wallahi ba mu yi maka adalci ba in muka ci kuruciyarka muka tozartar da kai bayan ka tsufa. Wai me kenan? To wannan magana da kai, Allahu akbar, in aka fassara ma me ke ciki, wallahi za ka yi kwalla. Eh, rabu da zancen mai da ai magana, sai kana neman inda za ka rataye magana. Wallahi ma an safnaka in akanna shababaka wa dayyanaka shaykhan. Ka je ka aure yar mutane, lafiya ta kalo ko ina ta lafiya lafiya, da kai da 'ya'yan da kuka haifa kuka jiga ta jikinta. Ba haka ba ne ba? Ta haihu uku, huɗu, zaka ga komanta bai canza ba. Sai kai kana ganin ai ta tsufa. Waye bar ta tsufa? Ka gani, shi ne ya jika, shi ne ya jika. Ko mota ka saya, kowane wata sai ka je ka yi service 20,000, 30,000. Nawa kake ba matanka ta je ta yi service, ta sai kayan kwalliya, ta sai kayan gyare-gyare? Ta ba yadda za a yi ta zo da ka ɗauko ta gidansu haka kirjinta yake? Lafiya lafiya ka ɗauko ta. Kai ne ka mori wannan wajen har ya zo ya zama yadda ya zama. To haka in kana da imani za ka tausaya mata, ka kula da ita, ko kana tare da ita, in za ka sake ta kusa lafiya, ka bata abin da zai. Waɗanda kake cikin mutunci, waɗanda kake kallo ɗin nan mata, in ka ɗauko su, su ma haka za su zama. Amma waɗanda kake kallo daga cikin wasan da menene, shiriri ta da menene da menene, bar su su shiga gidan aure ka gani, su ma za su haka za su koma. Garin kai ka more ta, ta sallama maka jikinta, ka more ta har jikinta ya zama haka. Ya za ta haifin ma ‘ya'ya biyu, uku, huɗu, sa'annan kuma ka ce kana son ka ganta yadda ka ɗauko ta gidansu? Ya za ta haifin ma ‘ya'ya uku, uku, da kai da ‘ya'yan duk kun shanye mata nono, sannan kuma ka ce yaya nonon ta ya faɗi? Ba haka ba ne ba? Ya za a sai ka ce ya nonon zai faɗi? Me zai hana nonon faɗuwa? Ba haka ba ne ba? To don Allah, ana la'akari da wannan tsakaninka da Allah. A hankalinsu ya koma cikin karatu. Ba sa son su ji wannan magana. Ba sa son su ji, ba a son a ji wannan magana. Wallahi tallahi ba alkhairi ba ne, ba alkhairi ba ne. Shi yasa shari'a ta ce in ma rabuwa za a yi, a rabu cikin mutunci, ka bata abin da za ta je ta abu. Duk wacce za ka je ka ɗauko, ita ma kwana biyu haka za ta zama. Ba aljanna ba ce, aljanna ce ba canzawa, ba menene da menene. Ma'ana, wa ya ci moriyar kuruciyarta? Shi ya ci moriyar kuruciyarta. To ya kuma zai wulaƙanta ta yanzu? Ya dace? Bai dace ba. In ka kalli wannan game da yarka, amma yar mutane za ka yi komai. Ba haka ba ne ba? Wallahi ma ansafnaka, wallahi ma ansafnaka idza akalna shababaka wa dayyanaka shaykhan. Man allazi akala shababaha? Huwa. Wa limadha yudayyi'uha al'ana? Ba shi da daɗi. Ba haka ba ne ba?